Yauwa, assalamu alaikum. Yau ma ga shi nan na zo yau 7 ga watan 12, Disamba kenan, 2024. Insha Allah yau ma za mu nuna muku yadda ake trading da price action strategy. Price action strategy. Na'am. So, kun san price action gaskiya duniya ne fa. Eh, wallahi duniya ne. Saboda insha Allahu shi in dai ka san shi, so za ka ga kowace financial market ka je ka yi trading, ka ɗan samu ribar ka. In dai ba ka da wata haɗama, trading biyu uku dai ya ishe ka. So gaskiya muna farin cikin kasancewar mu cikin wannan academy mai albarka ta Price Action Real Traders na Malam Kamis Ƙaraye. Allah ya saka masa da alkhairi. Domin zai fayyace maka komai, ba mugunta ba ƙyashi wallahi. Zai nuna maka duk yadda za ka yi ka samu riba. So yau kuma san yau ma fa muna OTC ne. Yau ma muna OTC market. Trading dai ɗaya biyu ya ishe ka. Okay. So amma nan market yana so kamar yayi consolidating. Amma bari mu jira mu gani. Akwai sellers. Market yana so ya consolidation a nan ko kuma ya pull back. So bari mu rabu da shi, mu je mu nemi wani, tunda dai akwai opportunities da yawa a kasuwar. Kaga wani double top nan, alaji. Double top mai kyau, ka duba momentum. Yau OTC sai trending kawai take ta yi. Ka gani? Ko ina trending take ta yi kawai. A zuwa ne currency ne muka gani? Ga wani double top nan yana shirin faruwa. Amma nan bara mu jira wannan muga candle ɗin me zai yi. Bara mu jira shi, kaga yana juyawa. Saboda nan evening star ne, multibar evening star. So bai yi unfolding ba, ballantana mu ce za mu tafi da sellers.
Bara mu ƙyale shi. Yes, yo ƙasa, ƙasa kaɗan. Ƙasa, ƙasa, ƙasa. Yes. Ya dawo below wannan wick ɗin. Below wannan wick ɗin na shiga trading. Saboda me? In ka duba, pullback ne daga one deviation upper. Sannan na ga ya ɗan fusga nan, ya yi breaking wannan wick ɗin. Shi yasa da ya dawo below wannan wick ɗin sai na shiga trading ɗina. Yauwa, na san definitely zai yi closing above my entry point insha Allah. Yauwa, ka gani? A'a. Wai dama $10 na invest. Bara mu canza. Trading biyu muke so mu yi in Allah ya yarda. Eh, trading biyu muke so mu yi insha Allah. Market ɗin trending yake yi yau. OTC ce, amma kusan kowane za ka ga currency yana trending ne kawai. So irin wannan trending ɗin kaga za ka iya bin ma wannan dai, tunda nan kamar double bottom ne, first reversal, second reversal. Amma irin wannan yanzu kaga yadda ya taho ɗin nan, ka duba fa. Ka gani? Bari mu jira ma nan, in mun samu pullback kawai mai second trade ɗin mu tashi. Kar ka ce nan wai za ka yi ta bin wannan trending ɗin. Anytime zai iya juya maka saboda me? Ba wani pattern a sama. Kalla fa. Bari mu jira shi mu ga. Recording ɗin namu zai yi tsawo. Duba fa don Allah. So irin wannan ko da ka ga continuation candle, gaskiya ka yi avoiding. Eh, saboda me? Ka dubawa ba wani pattern. Bari mu rabu da shi kawai. Amma zai iya zuwa ne ya mana pullback daga 20 EMA. Amma dai bara mu rabu da shi. Da losing money gwanda losing opportunity. So su kuma opportunities suna nan da yawa bila adadin. Eh, suna nan da yawa. In dai za ka yi haƙuri ka jira, to za ka samu in Allah ya yarda. Nan consolidation, nan muna strong downtrend, nan kuma engulfing zone.
Yes. Bari ya ɗan yi sama sama. Shi ma muna so ya yi above wannan wick ɗin. Sama. Ya expiration time ya ƙare. Saboda na kamar ya ɗan muna gap up kaɗan, ya buɗe jikin wannan. So nan sai ya yi breakout yake kila ya riba saboda mai major downtrend ne. So amma kaga yana ƙoƙarin juyawa. Nan zone ne na consolidation. So amma nan ya kamata a ce gaskiya market sai ya yes, mun shiga da seller saboda dragonfly doji. Market zai ƙara ƙasa in Allah yadda. Nan sai ya yi breakout complete ko zai juya. Engulfing zone ne a consolidation area, amma saboda me? Saboda strong downtrend da muke da shi. Strong downtrend. So insha Allah market zai yi ƙasa. Bara mu jira, muna da 15 seconds. To, kun gani market ya wannan ya kada mu anan. Amma nan ka san OTC nan ya kamata a ce gaskiya sai market ya yi breakout complete ko da zai juya. Saboda me? In ka duba trend ɗin namu, in ka duba trend ɗin, za ka ga cewar akwai tazara, the distance is far. Ka gani? Ga 200, ga 100, ga 50, ga 20. Sannan nan mun samu dragonfly doji. So ya kamata a ce market ya ƙara ƙasa at least. So amma kaga market sai ya juya. OTC kenan, shi yasa OTC fa sai da taka tsantsan. Eh, gaskiya sai da taka tsantsan. So insha Allahu nan za mu tsaya. Shi kuma wannan dalilin da ya sa na yi wannan trading ɗin, kamar yadda na gaya maku, in ka duba za ka ga market yana higher high, higher low, higher high, higher low. So market ya yi pullback daga me? Daga one deviation upper. Sai muna fence line pattern ya yi unfolding da spinning top. So sai muka tafi da bias saboda mai market ɗinmu bai ƙarasa key level ba. Yawwa. So wannan shine. Na gode, sai anjima.